أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wani sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce ma Amr ibn Umayya. Amr ibn Umayya sahabi ne wanda wata rana ya fita tare da 'yan uwansa sahabbai domin su je su gabatar da wani saƙo da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike su su je su yi. Sai Ƙuraishawa suka haɗu da su akan hanya, suka kama su, aka kashe dukka wa'inda yake tare da su. Ya rage saura shi kaɗai. Suka ɗauke shi suka kai shi garin Makka, suka kama shi suka kulle. Ana nan ana nan, Amr Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi iko ya kuɓuta bayan wannan kamu da aka yi mai. Sai ya kamo hanya daga Makka zai dawo Madina. A kan hanyar shi na shigowa garin Madina sai ya haɗu da wasu mutane guda biyu. Waɗannan mutanen guda biyu 'yan ƙabilar waɗanda suka kama shi ne suka kashe 'yan uwan shi akan hanya. Saboda haka ya dawo ran shi a ɓace, ya sha da ƙyar, kuma yana tunanin ya za a yi ya zo ya ba da labari a je a bi musu haƙƙinsu idan Allah ya ba su dama. Kawai sai ya haɗu da waɗannan mutane guda biyu 'yan ƙabilan da suka kashe su suka wahalar da su. Sai suka kwanta da daddare. Su waɗannan mutane guda biyu ba su san me ya faru da Amr ba. Suna cikin bacci sai Amr ya tashi ya samu waɗannan mutane guda biyu ya kashe su. Saboda me? Saboda ya rama abin da waɗancan 'yan uwan waɗannan mutane suka yi masu. Shi a daidai wannan lokacin bai san cewa su waɗannan mutanen guda biyu ba su da alaƙa ta ɓangaren wancan laifi da aka yi. Kuma su mutane ne ma wanda suke da alkawari tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alkawari na zaman lafiya. Amr bai san wannan ba, bai san komi akan wannan ba. Saboda haka ya kashe mutum da kuskure wanda yake akwai alkawari tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana isa garin Madina sai ya ba manzon Allah labari ga abin da ya faru, an kashe suwana, an kashe suwana, ni ma an kama ni, an wahalar da ni, na sha wahala. Amma ina dawowa a hanya na haɗu da 'yan ƙabilan suwane wanda suka yi mana abin da suka yi mana, kuma ne musu wayo har suka yi bacci, daga baya na kashe su su biyu. Manzon Allah ya ce, subhanallah, da wane da wane ka kashe? Wa'innan ai mutanen alkawari ne, muna da alkawari da su, bai kamata ka abin nan ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda alkawari da amana sai ya ce waɗannan mutane guda biyu da ka kashe dole sai mun biya diyyar su mun kai ma 'yan uwansu, saboda alkawari da ke tsakaninmu da su akan cewa babu faɗa, babu wani abu wanda yake mai kama da yaƙi. Saboda haka wajibi ne mu biya diyya. Wanda suka yi maka abin da suka yi maka ba waɗannan mutanen ba ne guda biyu. Saboda haka diyya ta kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma diyyan mutum kamar yadda muka sani abu ne wanda yake mai tsada, wataƙila raƙumi 100 duk mutum ɗaya. So ana da buƙatan kuɗi, ana da buƙatan yadda za a yi a biya wannan diyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce daga cikin mutanen da muke da alkawari da su, wanda daga cikin alkawarin da muka yi akwai idan muka kashe wani a kuskure to za mu tari gaba ɗayanmu mu haɗa kuɗin diyya mu je mu biya. Wannan shine alkawarin da ke tsakanin manzon Allah da Yahudawan cikin garin Madina. Idan ba Yahuda ya je ya kashe wani da kuskure, manzon Allah da Yahudawan Banu Quraiza da Banu Nadir da Banu Qainuqa, waɗannan duka za su haɗa kuɗi su je su haɗu su biya diyyan wannan ba Yahuda. Duk wanda ya yi laifi ya tabbata cewa laifin shi ne kuma ɗan Madina ne shi, to za a taru a biya mai diya. Kamar yadda aka yi ittifaki akan cewa tsakaninsu duka mazauna Madina babu faɗa, kamar yadda aka yi alkawari tsakaninsu da junansu akan duk wanda ya taho daga garin Madina yana so ya yaƙe su, to.
To wajibi ne kowa ya fito a je a kare kai. Wannan yana daga cikin alƙawura da aka yi na zaman tare. Saboda haka manzon Allah sai ya shirya ya fita da shi da wasu daga cikin sahabbansa, ya ce ku zo mu je wurin Yahudawan Banin Nadir, mu je mu same su mu yi wannan maganan da su, mu ce ga abin da ya faru kuma diya ta kama mu, saboda haka ku kawo gudunmuwanku mu je mu biya diyan waɗannan mutane guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya ya tafi wurin Banin Nadir. Yana zuwa wurin Banin Nadir ya faɗa musu abin da ke faruwa. Sai suka ce to ya zauna ya jira su, za su je su yi shawara. Da ya zauna yana zaune sai Yahudawa suka tafi akan za su je su yi shawara su tattaro gudunmuwansu su kawo. Suna shiga cikin ɗaki sai suka fara shawaran cewa to ai gashi ma ya kawo kanshi, abin da ya kamata shine mu kashe shi da dabara, kowa ya huta, babu wani maganan diya, kuma dama ba abin da muke so a duniya irin ya mutu. Gashi kuma yau ya kawo kanshi, gashi a cikin tsirarun mutane ba su da yawa, ko faɗa za a yi ba za su iya kare kansu ba. Sai suka ce to ya za a kashe shi? Sai wasu suka ce to ai yanzu yana zaune ne a inuwa a kan ƙarƙashin dutse, mu je daga sama mu samu wani dutse ko wani babban wato ƙarfe mu wurgo a kan shi ya mutu, kowa ya huta. Shikenan dukka wannan Yahudawan sai suka yi wannan ittifaƙin akan cewa a kashe manzon Allah. So kuma kamar yadda muka faɗa muku, mutane ne wanda ba su da alƙawari, ba su da gaskiya, kuma duk abin da Bayahude zai faɗa maka to abu ne wanda yake na yaudara. Kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai mala'ika Jibril ya zo ya faɗa mai. Kamar yadda ya zo a cikin kissan, an ce wasu daga cikin Yahudawa, ba dukansu ba ne lalatattu, wasu daga ciki a lokacin sun ce kada mu haka, tunda mun gamsu cewa annabi ne, idan muka yi haka Allah zai ba shi labari, kada mu yi. Tsiraru daga cikinsu suka kawo wannan shawaran, amma galibinsu suka ce kawai a kashe shi. Manzon Allah yana zaune cikin sahabbai, kawai sai aka ga ya tashi sai ya kama hanya. Su kansu sahabbai ba su san me ya faru ba. Kawai manzon Allah sai ya kama hanya ya tafi Madina. Sahabbai sai suka biyo shi, me ya faru? Sai yake cewa Jibril ya zo ya bani labari yanzu yanzun nan ana so a kashe ka, saboda haka ka tashi ka bar inda kake yanzu yanzu. Da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan gatan Allah ne, ya kama hanya ya tafi, ya yi escaping wannan mutuwan da shi da sahabbai. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya a cikin Alkur'ani yake cewa ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum, ya ayyuhal ladina amanu shkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya ce ku yi godiya ga Allah ya ku mu'minai a lokacin da wasu mutane suka shirya kutungwila na kashe ku, suka shirya halakar da ku, Allah subhanahu wa ta'ala ya kauda ku daga wannan wato mugun nufi nasu. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gode ma Allah, kuma sahabbai suka yi godiya ga Allah. Kenan wannan ɓangare na Yahudawa sun karya babban alkawari da aka ittifaki a kan shi. Na farko an ce a taru a biya diyya, sun ƙi biya. To kuma babban laifi shine sun tsara yadda za a yi su kashe annabi. Wannan babu laifin da ya kai shi a duniya. Dan ko wani sahabi ne suka haɗa ma wannan makircin, to sun karya dukkan alkawari da aka rattaba hannu a kai. To ballantana kuma a ce annabin Allah suka tsara za su kashe, za su halakar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma garin Madina ya zauna da sahabbai akan cewa to Banin Nadir sun warware alkawarin da ke tsakaninmu da su, sun warware, saboda haka dole ne su bar garin Madina, dole su bar garin Madina. Kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya haɗa runduna, ya kama hanya ya taho ya zagaye mutanen wato Banu Nadir Yahudawa.
Ya ce musu su tashi su fita su bar garin Madina. Zama ya ƙare tun da suka karya wannan alkawari. Kuma da suka tashi ma saboda munafunci, annabin gaba ɗaya suka so su kashe. Kuma dama kamar yadda muka faɗa muku a baya, ɗabi'a na Yahudawa shine kashe annabawa. Babu waɗanda Allah ya ɗaga ma ƙafa a duniya suka fetsa tsiya suka yi ta abin da suke so kamar ba Yahude. Allah ya ce wa yaqtuluna al-anbiya bighairi haqq, haka suke kakkashe annabawa suna yanka su ba tare da haƙƙi ba, ba tare da dalili ba. Saboda haka sai suka yi ƙoƙarin su yi haka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah ya ce ya kore su. Annabi ya zo saboda wato umarni ne na Allah, kuma Allah sai ya sanya musu wani irin tsoro a cikin zuciyarsu. Ga su suna da yawa, suna da makami, amma sun kasa yin komai. Annabi ya zagaye su tsawon kwanaki. Suka fito suka ba manzan Allah haƙuri. Annabi ya ce sai sun fita. Suka ce to ya za a yi, ya za su yi da kayansu da abubuwan da suka mallaka? Manzan Allah ya ce duk wani abu da kuke da shi kuke jin za ku iya ɗaukan shi a kan abin da ya shafi dabbobinku, ku ɗauka ku tafi, amma kada ku ɗauki makami, kada wanda ya ɗauki makami ko ƙwaya ɗaya. Amma duk abin da kake da shi in dai za ka iya ɗaukan shi akan dabba, ka ɗauka ka tafi. Haka Yahudawan nan suka fito babu wato ƙima, babu mutunci, suka fara ɗiban kaya, suna abin da suka ga ba za su iya ɗauka ba sai su faffasa su shi karya. Suka kakkarya ƙofofin gidajensu da gininsu da me suka yi ta rusa shi saboda baƙin cikin kada a yi amfani da shi, tunda ba za mu iya ɗauka ba sai mu wulaƙanta shi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da su daga cikin garin Madina. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli al-kitabi min diyarihim li awwal al-hashr ma dhanantum an yakhruju. Ku kanku muminai ba ku taɓa tsammanin cewa za su fita ba saboda ƙarfinsu. Wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. A tunaninsu gidaje da wani wato tsarin gini da suke da shi, tsammanin su wannan zai iya hana su daga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu, Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b yukhribuna buyutahum ko yukharribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Sai ga su suna faffasa gidansu, suna kakkarya ƙofofinsu bi aidihim da hannayensu, wa aidil mu'minin, mu'minai su ma suna faffasa ginin nasu. Fa'tabiru ya ulil absar, ya ku masu hankali, ya ku masu tunani, ku yi tunani akan yadda Allah ya wulaƙanta mutanen nan. Walaula an kataballahu alaihimul jala, Allah ya ce ba ma dan mun rubuta musu wannan fitarwan ba a yanzu, ba dan mun kore su a cikin Madina ba, la'azzabahum fid dunya, Allah ya ce da na azabtar da su a cikin duniya, walahum fil akhirati azabun nar, a kiyama kuma suna da azaba na wutan jahannama. Saboda haka Allah ya fitar da su ne ma a matsayin an musu abu mafi sauƙi. Inda ma ba a fitar da su ɗin ba, da Allah ya jefo musu wani bala'in banda wannan. Saboda me? Saboda mummunan nufi da wato munafunci da ke cikin zuciyarsu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah subhanahu wataala ya fitar da kaso na biyu daga cikin wato gidaje guda uku ko ƙabilu guda uku na Yahudawa. Akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa. Waɗannan a karatunmu na baya mun yi bayani akan wato Banu Quraiza da yanda suka saba alkawari a Gazwatul Ahzab. Yanzu kuma Allah ya fitar da Banu Nadir saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala ya wulaƙanta saboda sun saba wato alkawarin da ke tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwa da dama a gaba wanda ke da alaƙa da wannan kissan, gashi lokaci ya yi, amma insha Allahu a karatunmu na gaba za mu ƙara muku bayani akan abubuwan da suka faru da kuma yadda Allah subhanahu wataala ya wulaƙanta su, ya horar da su. A kasance tare da mu a cikin kissa ta gaba da aya ta gaba, da izinin Allah za ku ji ƙarin bayani akan haka.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.